A ina muka tsaya?
Shafi na 21.
20 da anwa'ul ibada, mun yi anwa'ul ibada ko? A 23 za mu tashi cikin matani. Wa dalilul khawfi qawluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Dalilin cewa tsoro yana cikin ibada, jin tsoron Allah yana cikin ibada. Qawluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron su. Ka ƙyale su mana, suna ji. To ba sa ji ba sai su shiru ba. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona in kun kasance kuna da imani. Wannan ita ce hujja ta cewa kada ka ji tsoron kowa sai Allah. To amma dan kaga abin tsoro wanda yake na zahiri, kaga maciji, kaga zaki, kaga kura, wannan tsoro ne na ɗabi'a. Kowa ma yana jin irin wannan tsoron. Amma tsoron da ake ji, ka ji cewa wani zai iya mai da kai baya, ko wani zai iya cutar da kai a ɓoye, ko wani zai iya rage maka daraja, ko zai iya ɗora maka ciwo, ko zai iya ɗaure maka ɗauke. Kun gane bambanci tsakanin ko alkhawfu tabi'i da kuma alkhawf wanda yake na ibada. Na ibada shi ne ka dinga jin tsoron wani zai hana ka ci gaba, ko ya hana ka rayuwa, ko in ba shi ba za ka ci, ko in ya zare maka ido ma za ka iya mutuwa. Kaga wannan tsoron banza ne da wafi. Amma in ka ga abu mai cutarwa, ba za ka je ka kama wutar lantarki ka ja ba, ba za ka yi maka ga abin da zai cutar da kai ba ka ɗau mataki ba. To shine ma'anan khawf. Wa dalilin raja, da mala ya ce raja'i fata yana cikin ibada. Qauluhu ta'ala, fadar Allah, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan gamuwa da Allah mahaliccinsa, yake son su haɗu da Allah lafiya, falyamal amalan salihan, to ya aiki mai kyau, wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan, kada ya haɗa Allah da abokin tarayya. Saboda haka Allah ya gaya mana abu biyu zai shigar da mutum aljanna: yin aiki mai kyau shine kitabu da sunna, da kuma gudun shirka karama da shirka babba. Shirka karama kamar riya, shirka babba kamar haɗa Allah da wani a cikin ibada. Cikin nawaqidul islam, i'lam anna nawaqidul islami asharatu nawaqid. Al-awwal ashirku fi ibadati Allah ta'ala. Ko kun yi wannan? Ya kafa mana hujja da aya ta 160 da 116 cikin suratul Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ya kuma kafa mana hujja da aya ta 72 a cikin suratul Ma'ida. Inna man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Waɗannan su ne ayoyin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kafa hujja da su akan annaqidul awwal, abin da ke warware musulunci na farko shine ashirku billah, wa huwa ibadatu ghairillah, ko ibadatu ghairillah, ko kuma ibadatullah ma'a ghairihi, ka haɗa Allah da wani a tarayya. Inna man yushrik billah faqad harrama Allah alaihi aljannata, ba shi ba aljanna. Yanzu mun samu dalili akan cewa khawfu yana cikin ibada, raja'u ma yana cikin ibada. Wa dalilu tawakkul, kun sai ya lissafa mana su a baya dama, yanzu yana kawo hujjojinsu ne. Ko kun manta gurin can baya, shafi na, ku duba shafi na 20, ba ya gaya mana ba misalul islami wal imani wal ihsani wa minhu du'a'u wal khawfu wal raja'u wat tawakkulu wal raghabatu wal rahabatu wal khushu'u wal khashyatu wal inabatu wal isti'anatu wal isti'azatu wal istighasatu waz zabhu wan nazaru wa ghairu zalika min anwa'il ibada allati amara Allah biha kulluha lillahi ta'ala. Mun yi wannan ko? To su ne ake kawo dalilansu, tunda ya ce ba za a yi abu ba sai da dalili. Ma huwa ilmu? Ma'rifatul haqi bid dalil. Ka san gaskiya kana da hujja shine ilimi. Duk abin da ka faɗa ce me hujjarka, ka kawo ayar Qur'ani ko hadisi ko maganar malamai. Ba a yin addini da ka sun komai kai sai an ce ina hujjarka ko ina dalilinka ko da me ka dogara. To yanzu malam ya ce mana arraja min al ibada, to ina hujja? Sai ka mana faman kana yarju liqa rabbi. Kun ga ya kawo hujja alqur'ani.
Ya ce mana khawf yana cikin ibada, ina hujja? Sai ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ya ce tawakkuli yana cikin ibada. Kamar mun ce wa malam, to me hujja ka cewa tawakkuli yana cikin ibada? Sai ka mana wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kawai za ku dogara in kuna da imani. So nan mala ya kare kansa kenan cewa at-tawakkul min al-ibada. Wa qawluhu wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah kadai, to Allah ya ishe shi. Wa dalilur raghabati war rahabati wal khushu. Sana waɗannan abubuwan guda uku da ya kawo, ar-raghaba, ma huwa ar-raghabatu? Ya muka fassara raghaba? Ar-raghaba me muka ce fassara? Kwaɗayi. Ar-rahabatu, ya muka fassara ar-rahabatu? Ba ku riƙe kenan. Ya muka fassara ar-rahabatu? Kun manta? Ha? Kufa kuma kun manta ar-rahabatu? Ha? Mun ce tsoro. Tsoro muka ce, khawf tsoro, ar-rahabatu ma muka ce tsoro, amma muka ce wannan tsoro ne a cikin zuciya. Ko? Al-khashiyatu ma muka ce tsoro. Duk za mu ji bambancin su da al-khawfu da ar-rahabatu da al-khashiyatu. Mala ya zo ta'arifin kowanne zai bambanta mana su. To ga hujjojin waɗannan abubuwan guda uku a cikin Suratul Anbiya: innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna gaggawa, suna sauri domin su je su aikata alkhairai. Wa yad'unana, kuma suna kirana, inji Allah, ragaban, suna masu kwaɗayin rahama, wa rahaban, suna masu tsoron wuta, wa kanu lana khashi'ina, ko masu khushu'i ne dangane gare mu, wato suna jin tsoron mu. Zalika liman khashiya rabbahu. Wa dalilu khashiyati, dalilun al-khashiyati kuma yana cikin ibada, qauluhu ta'ala: fala takhshawhum wakhshawni, fala takhshawhum wakhshawni. Kada ku ji tsoron su, tsoro irin na zuciyarka tana jin tsoron abu, wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai. Wa dalilul inabati, dalilin cewa al-inabatu yana cikin addini, qauluhu ta'ala: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Wa anibu, ku koma, ku juya, ku tafi, ila rabbikum, zuwa ga mahalicinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa dalilul ista'ana, dalilin neman taimako Allah, qauluhu ta'ala: iyyaka wa anibu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. Shine dalilin isti'ana, ma'ana nasta'inu, muna neman taimakonka. Wa fil hadis: idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, ka nema daga Allah. Wa dalilul ista'azati, neman tsari ma yana da hujja, qauluhu ta'ala: qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Wa dalilul istighasati qauluhu ta'ala, dalilin istigasa, wato neman agaji na gaggawa, qauluhu ta'ala: iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Lokacin da kuke neman agajin mahalicinku, sai Allah ya amsa muku. Wa dalilin zabhi, dalilin yanka kuma a cikin Alkur'ani, cewa in zaka yanka dabba, ka yanka ta ga Allah, kuma ka yanka ta da sunan Allah, kuma ka yanka ta saboda Allah. Qauluhu ta'ala: qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Wa min as-sunna: la'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah ya tsine ma wanda iyanka wani abu ba tare da wato ya ambaci sunan Allah ba, ko kuma ya wato ya yanka shi ga wani Allah. Wa dalilun nazar, dalilin wato yin bakance. Me muka fassara bakance? Me ake yi bakance? Ya bakance yake?
Kamar ka ce idan Allah ya ban kaza zan yi aiki.
Yau wakacin Allah ya baka kaza za ka yi kaza, shine ma'anan ɗaya daga cikin bakance. Qawluhu ta'ala: yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nazar, suna ɗaukan, suna cika alwashi, wa yakhafuna, suna jin tsoron, rauman, wata rana, kana sharruhu mustatira, wanda sharrinsa mai fantsama ne, mai tartsatsi ne, kowa sai ya hau kansa idan ya saba Allah.
Wannan shine abubuwan da malam ya kawo a can baya, kowanne ya kawo masa dalili. Kun gamsu da dalilan da ya kawo ko? Kowanne ya kawo aya Alkur'ani a kai. To mu koma can baya wajen sharhi, shine a nan ne za mu tashi shafi na 21. A shafi na 21 shi muka yi ko? Inda muka kawo bambancin addu'a, du'a ibada da du'a mas'ala. Sannan muka yi magana cewa du'a mas'ala tan qasimi ila qismain, a fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah da fi ma yaqdiru alaihi al-abd. Fi ma yaqdiru alaihi al-abd kuma yana da sharadi guda huɗu. Mun karanta wannan ko? Sai mu tashi na 22. In qisamun nas fil itiqadi fil asbabi ila salasati aqsamin. Mutane sun kasu dangane ga sababin ibada zuwa kashi uku. Ga sunan mala ya kasa a cikin bracket guda uku. Kun gansu ko? A bracket. Qismun ya taqidu, qismin da yake kudirewa, wa yaj'alu ma ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala sababan sababan. Wanda yake kudirewa ya mayar da abin da Allah ya mayar da shi sababi ya zama sababi. Sababin yin kaza yin kaza, sababin yin kaza yin kaza. Qismun ya taqidu, sai ko masu kudirewa, wa yaj'alu, ya sanya ma lam yaj'alhu Allah subhanahu wa ta'ala sababan sababan, abin da Allah bai mai da shi sababi ba ka mai da shi sababi. Qismun ya taqidu anna sabab mu'athirun bi zatihi wa bi yadihi jalbul manafi wa daf'il madar, fa hadha shirkun akbar. Da kuma waɗanda suke kudire cewa wato shi sababi yana da tasiri akan kansa, kuma wannan sababin shi yake jawo amfani yake tunkuɗa cutarwa, wannan shirka ce babba. Zan ba ku misali da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bayan an yi ruwa an ɗauke, suna Hudaybiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Bayina sun kasu kashi biyu, wasu sun kafirce mu, wasu kuma sun yi imani da ni. Man qala mutirna bi fadlillahi wa bi rahmati fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wanda ya ce an mana ruwa da falalar Allah da jin kansa, to yayi imani da Allah, ya kafircewa masu ilimin taurari. Wa man qala mutirna bi nau'i kaza huwa mu'minun bil kawkabi kafirun billah. Wanda kuma ya ce wannan ruwan da aka yi mana ai saboda tauraruwa kaza ko saboda watan kaza ne ya kama. We are in August. Yawa, August wata ne na ruwa. To in kuma ka ƙi ruwan a August ɗin fa? Ha? Forecast ne kawai, duk tunani ne da lissafi, ba dole ya zama haka ba. Za a iya yin ruwan kuma za a iya ƙin ruwan. Ɗabi'a ce ta nuna haka. In hadari ya taru a ce za a yi ruwa, ba hadarin ne yake ruwan ba, hadarin turo shi ake ruwan. Zuwa kasuwa sababi ne na samun arziki, noma sababi na samun arziki, kiwo sababi na samun arziki, aikin gwamnati sababi na samun arziki. Amma ko ba dole ne in kana aikin sai ka samu arzikin ba. Amma in ka ce ai yin karatu ka samu shaida, wannan shaidar ita ce arziki? Shaidar karatu arziki ce? Ba ita ce arziki ba. Wannan ƙofa waye ke leƙwa? Duba mana. Shaida ba ita ce arziki ba, ita sababi ce ta yin aiki ko? To in ka ce ai ni yanzu wallahi duk wanda ba shi da shaida ma rayuwarsa tana cikin hatsari, sai a ce wa gaya ma? Mutum nawa ne ba su da shaida kuma suke riƙe da masu shaidar dubunnai? Masu arzikin duniya manya-manya suna nan, duk shaidar mai gare su, karatu mai suka yi. Manyan masu arzikin duniya, ka je ka duba number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 har zuwa 20, ka duba wanda yake da digiri ko kwali ɗaya. Amma suna da arziki kuma suke riƙe da manyan kamfanonukan duniya na harkar information technology da harkar softwares da kuma hardwares da kuma masu aikin kwangiloli, ashabul aqarat, waɗanda suke da estate estate da manya-manyan hotel da manya-manyan burji na duniya da masu manya-manyan abinci da kamfaninnikan arziki na duniya, duka duba. So kaga ashe kenan a arziki a hannun Allah yake. Zuwa kasuwa, yin noma, kasuwanci, aikin gwamnati sababi ne na neman arziki. Ba dole kuma ka samu arziki don kana da waɗannan abubuwan ba. Za ka iya zama ɗan kasuwa, kai ta kasuwancin ko baka samu kuɗi ba, wani kuma ya zo ya shiga kasuwancin yau ya samu kuɗi. Za ka iya yin noma ka shekara 50 kana noma, abinda za ka ci duk shekara sai ka noma. Wani ya zo a shekara 2 ya noma kuma ya wuce ka. Kun ga ashe sababi daban, sababi wasila ne zuwa ga arziki. To wanda ya ce yin karatu ka samu shaida sababi ne na samun aiki, Na'am, to wannan yayi daidai. Yes, sababi na samun aiki. Wanda ya ce kuma ai idan baka yi karatu ka samu shaida ba, ba abin da za ka samu a duniyan nan. To kaga na farko dai waƙi'i ya ƙaryata shi, na biyu kuma ya sa sababin da ba shi dole ya zama shine sababi ba. Wanda kuma ya ce ai wannan takardar ita ce ma arzikin gaba ɗaya, ita take kawo ma arzikin. Kaga wannan ya ma ƙwace yin arzikin daga hannun Allah ya jingina zuwa ga takardar tsire. Kaga wannan problem ya jawo kansa matsala. To shine malai ya kasa misali cewa akwai man ya ataqidu wa yaj'ala ma ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala sababan sababan, qismun ya'taqidu wa yaj'alu ma lam yaj'alhu Allah subhanahu wa ta'ala sababan sababan, qismun ya'taqidu anna sababa mu'athirun bi zatihi wa bi yadihi jalbul manafi' wa daf'ul madar, fa hadha shirkun akbar wa hadha shirkun asgar wa hadha sahih. Hadha sahih, wanda ya mayar da sababin da Allah mai da shi sababi sababi, fa atba sababa, fatta ba sababa. A gani sababin tafiya, ka hau mota ko ka hau jirgi ko ka hau keke ko ka hau kaza. An gane ko? Sannan ƙarƙashin wannan sai malaika asbabun shar'iyya da kuma asbabun hissiya, ka ruqyati shar'iyya, kamar ruqya da ake yi, qad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala ruqya sababan shar'iyyan li dafa'il mardi. Idan mutum ba shi da lafiya aka je asibiti aka ce ai an yi scanning ba a ga komai ba, kuma ga ciwo yana damunsa, to sai a ɗauka ko sihiri ne ko kambun baka ne ko maita ce ta kama shi. So da haka abin da za a yi masa sai a yi masa ruƙa, a yi masa tofi, a yi masa tawaida, a roƙa masa Allah ta hanyar yi masa tofi cewa Allah ya ba shi lafiya. Akwai kuma asbabun hissiya kaddawa. Yanzu da ake cewa ka je ka sha Panadol, Panadol ne yake warkar da ciwo? Me amfanin shan Panadol? Sababi ne na neman magani, amma za ka iya sha baka warke, kuma za ka iya warkewa baka sha ba. Ko? Za ka iya sha baka warke ba, kuma za ka iya warkewa baka sha ba, kuma za ka iya sha ka warke. To in ka sha ka warke, to ka yi riƙe da sababi ne, Allah kuma ya barkar da kai ta hanyar shan magani. Kamar yadda kana jin yunwa ka ci abinci, cin abinci shine ƙoshi. Za ka iya ci baka ƙoshi ba, kuma za ka iya ƙoshi baka ci ba. Na za kuma ka iya ci ka ƙoshi. In Allah ya sa maka wani ciwo sai kai ta ci baka ƙoshi ba. In kuma Allah ya sa maka wani yanayi sai ka ji kawai ana baka abinci kana turewa baka so. Ayi ayi da kai ka ci abinci ka ce ba za ka iya ci ba, kuma yunwa kake ji kuma ka kasa cin abinci. To shi yasa akwai asbabun shar'iyya, akwai asbabun hissiyya. Hadisu addu'a'u mukhul ibada da malai ya ce addu'a mukhul ibada hadisun da'if. Wa sahihu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam addu'a huwa al-ibada. Wannan hadisi addu'a huwa al-ibada shine ingantacce. Kaifa yakunu du'a huwa al-ibada? To ta kaka abin nan zai kasance ibada. Al-aya tadullu ala haza wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kira ni zan amsa muku. Ku kira ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke tsaurin kai ko suke girman kai an ibadati, gabarin kira na ko bauta mun, sayadkhuluna jahannama dakhirina ay sagirina, za su shiga wuta suna kaskantattu. Qala subhanahu wa ta'ala ibadati, fa hadha dalilu ala anna du'a ibada. Yake cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati, can kuma baya ce ud'u rabbakum, ud'uni ud'uni ud'uni, sannan kuma ya ce ibadati. Kaga fassara ya zama wannan ibada yana nufin wannan kenan. Al-khawf. To waɗannan su ne bayani akan asbab shar'iyya da asbab. Wannan karatun shi kaɗai ya isa ku riƙe shi da kyau, domin a nan ne ake samun matsala, mutum ya ta nema bai samu ba, ko kuma in ya samu ya ce ai da ba dan wane ba da ba zan samu ba, ko kuma wane ne ya bani.
Yanzu mutum ya ɗauki kuɗi ya baka, to abu biyu ne ya faru. Allah ne asali ya baka wannan kuɗin ta hanyarsa, sai ka gode masa saboda Allah ya baka ta hanyarsa, sai kuma ka gode wa Allah da ya baka, tunda Allah ba zai watso maka daga sama ba, dole dai mu'amala kake da mutane, ta hannun mutane zai baka, amma Allah ne zai tankaɗo wani ya zo ya baka. To sai ka ce masa na gode, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka da alheri ya nuna kenan Allah ne ka roƙa ya saka maka da alheri. Sai kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah na gode kai kuma da ka ba ni ta hanyar wani. Amma an ka ce ai wanan ne ya baka, ba ma za ka gode wa Allah ba, saboda ai Allah bai baka ba, wani ne ya zo ya baka. Tunda a zahiri ga wanda kaga ya baka, sai ka ce ai wannan ya baka shi zaka, to shikenan yanzu ka yi shirka saboda ka ce ba Allah ne yake bawa ba, mutane suke bawa. Sannan ko ba za ka ce a tunda Allah ne ya bani kai kawai tashi ka tafi da Allah, da Allah bai bani ba ai da ba za ka kawo mun ba. Man la yashkurun nasu la yashkurullah. Wanda ba gode mutane ba zai gode wa Allah ba. Yes, Allah ya baka amma ta hannun wannan, ya baka ta hannun wannan ne dan ka fara godewa shi da ya kawo maka, sannan ka gode wa wanda ya baka. Kaga shi ya zama sababin samun ka, amma Allah ne ya baka. Kun gane ko? To mutum ya zo aka je asibiti, asbab hissiya da asbab ma'anawiya, ko asbab shar'iyya da asbab hissiya. Asbab shar'iyya shi wannan za a yi bincike ne. Mutum bai da lafiya, ina ya kamata ya fara zuwa? Asibiti. Ina za a fara tura ka asibiti? A ji a yi test ko amma ga me yake damun ka. Idan abin da ka faɗa ya yi daidai da abin da likita ya san ciwo ne, kawai ce maka je ka sha kaza ko ka je kai kaza. Idan kuwa ba a gano ko me ba, sai a ce a je a yi test. Za a yi maka test kala kala, ko a yi da majina, ko a yi da hawaye, ko a yi da jini, ko a yi da ko ma tana ce ka je ka yi tutu ka kawo, ko ka fitsari ka kawo. Aka kai fitsarinka asibiti, ko ka kai kashinka asibiti, ko ka kai jininka asibiti, ko majinarka, ko hawayenka, a gano me yake damunka. Wani ma gashinka za a ɗauka a DNA. To duk wannan abubuwan ana yi ne a gano kai me yake damunka. Don an gano, saboda sanin ciwo shine kaso 90 na maganinsa. Idan kawai kana zuwa asibiti ba da lafiya, kawai ce in sha wannan, ai ya kashe ka. Ta yi wa abin da zai baka ba shine ya daidai da ciwon ka ba. Iza asaba dawa'u da'a bari'a bi iznillah. Iza asaba dawa'u da'a, sai ce bari'a bi iznillah. Idan ciwo ya dace da magani ko magani ya dace da ciwo, sai a warke da me? Bi iznillah. Ko da wani ne ya maka tsafi, ko ya maka baki, ko ya maka sihiri, ko ya maka kambun baka, ko ya maka makaru, ko ya maye ya kama ka, sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ciwo ma ba zai kama ka ba sai da izinin Allah, illa bi iznillah. Kun ga komai ya koma zuwa ga Allah kenan. To kai ma sai ka nemi magani bi iznillah. Idza asaba dawa'u da'a bari'a bi iznillah, sai a warke bi iznillah, da izinin Allah. Su haka asbabun shar'iyya da asbabun hissiya. Asbabun hissiya shine wanda likita yake yi. Asbabun shar'iyya shine wanda masu yin addu'a suke yi. A ce to yanzu wannan ciwon, su ma likita zai ce maka gaskiya ciwon ka ba na asibiti ba ne. To ya za ka yi tunda ciwon ka ba na asibiti ba ne? Sai a ce ka tafi wajen malamai su maka addu'a. Na'am, je ka ai maka addu'a. Lokacin da ake maka addu'a ana gaya wa Allah ne. Lokacin da maganin zai taho daga Allah ba za ka ga tahowarsa ba, tunda ba wani abu aka baka ka sha ba, ba wani abu aka baka ka ci ba, ba wani abu aka ɗebo aka barbaɗa maka ba, ta kai Allah warkar da shi. Sai Allah ya halicci warkewa sai ya warkar da kai, kalas sai ka warke. Ita warakar daga Allah ta. Wai za maritu fa huwa yashfin, ina ciwo shi yake warkar da ni. Wancan hissiya, wannan shar'iyya. To wasu kan cakuɗa tsakanin biyun, sai mutum ya ce ai ko ma baka yi addu'a ba za ka warke, kuma baka ce Allah baka kuɗi ba, indai ka nema za ka samu, to tafi neman ka gani. To wannan shine asbab shar'iyya da asbab hissiya. Sannan mala ya kasa mana mutane uku: wanda yake sanya sababin da Allah ya mai da shi sababi ya zama sababi, wannan shine yake kan daidai. Wanda ya mai da sababin da Allah bai mai da shi sababi ba sababi, wannan shine yake yin shirka karama.
Wanda ya ɗauki sababi a kan kansa cewa shi yake tasiri wajen yin abu ko rashin yinsa, to wannan kuma ya shiga shirka al-akbar, ya yi babbar shirka, saboda ya jingina samu da rashi a hannun wani Allah, bayan kuwa mai bayarwa mai hanawa Allah ne. Kun gane? Wannan karatu yana da muhimmanci saboda yana da alaka da makomaku gaba ɗaya. Nan gaba in kuka gama karatu kuka fantsama a duniya, ai kowa zai je kama aiki ne. Yanzu kuma ma za ku tafi wani guri ne. Tayawa wani zai karatu a cikin gida, tayawa wani zai karatu a waje. In ka je kuma za ka haɗu da wasu ƙabilu. Duk mutum ya shiga Federal University, to kuma ya wuce ya ga mai sallah kaɗai. Za ka haɗu da malamin da baya sallah, za ka haɗu da ɗalibin da baya sallah, schoolmate ɗinka, classmate ɗinka, menene mate mate ɗin nan, duk za ka haɗu da su waɗanda ba sa sallah. Yanzu nan kun ga duk masu sallah ne ku, duk masu sallah ne. Shi yasa a makaranta za a ce a tashi a yi sallah, a yi azkar, a yi azhar, asar, magariba, isha, asuba, karanta Qur'ani, a azkar. To in ka je ka tarar da kai kaɗai ne kake sallah cikin wanda duk ba sa sallah, ya za ka yi? Daina za ka yi? Ka ce ai tunda ma kowa baya yi, let me ni ma in batta kawai. Ko kuma kana sallah ce, ah, kai ya har yanzu baka waye ba, zamani fa yanzu an daina sallah. A'a, na yi an zai wanda an waye, yanzu an daina ma sallah, kawai kuɗi ake nema. Sai ka ce eh, gaskiya ne, wannan is good, ni ma na daina sallah. Za ka yi haka saboda me?
Saboda bautar Allah.
Saboda me?
Baka saba da
Kawai saboda baka saba ba?
A'a, saboda addinin ka ne kuma saboda bautar Allah.
Eh, bauta Allah kake yi. Don ka game da wanda ya ce to shi bai ma yadda akwai Allah ba, Allah da kama yadda kai akwai shi kake bauta masa, sai ka haɗu da wani kafirin da shi kafir kafir ne, namijin kafiri.
Sai ka bar tambayoyi.
To me za ka yi ma tambaya?
In ya ce bai yarda akwai Allah ba, sai ka ba da tambayar shi wa halicce shi.
Eh, zai ce kawai shi haka ya gan shi kawai. Eh, to haka na ganni kawai, ni kawai nature ne.
Sai ka nemo aya da hadisai.
Ai sai ce shi ai bai ma yadda da aya da hadisin ba.
Sai ku raba hanya.
Ha?
Sai ku raba hanya.
Sai ku raba hanya ko ka ce lakum dinukum waliya din. In ce a da Allah ne ina son mu tattauna da kai, kai ka yadda akwai Allah, shi ya yadda babu Allah, ku tattauna, ka gamsar da shi akwai Allah ko shi ya gamsar da kai babu Allah. Ya za ka ce?
Eh, za mu samu mu zauna.
To sai ya ce, to sai ya ce kai kawo hujjarka.
Sai in ce mai, sai in kama hujja mana a cikin Kur'ani ya nemo hadisi.
A'a, ai shi ya gaya maka tun farko bai yadda da Qur'ani ko hadisi ba.
Bai yarda da Kur'ani ko hadisi ba.
Eh, so yana son ka kawo masa hujja ne wacce hankalinsa zai ɗauka. Ka ce mes.
Ka ba shi ansa a biology.
Eh, yawa biology, sai ka ce mai a biology.
To a first stage ɗin da ya fara circulation of life, ka ba shi bayani daga sanda iyayen shi suka haɗu da
Aha. Aka same shi.
da first stage ɗin shi, tun da ya ce bai yarda da Alƙur'ani ba da za ka mai bayanin yadda a wata guda ke zuwa mutum ya ba.
Eh. Eh, duk wannan ai baya inkari tunda ya gani da ido. Abin da yake nuna maka yanzu ai abin da zaka fara tattauna shi shine sai ka kuma yi da shi hankali. Sai ka ce masa tunda ba wanda ya ka, ita ma wannan waya ba wanda ya ta. Zai ce a. Sai ka ce to waye ta? Sai ce kamfanin Samsung ko kamfanin iPhone ko kamfanin kaza. Zai gaya maka kamfani irin wayar da ka ɗaga masa. Ka ce to ya za ka yadda ita wannan wayar akwai wanda ya ta, amma kai za ka yadda kai babu wanda ya ka, bayan ku kafi wayar ban mamaki. So ka yadda cewa abu zai samu ba tare da an samar da shi ba, amma ya waya bata samu ba sai da aka samu, mota bata samu sai da aka samar da ita, jirgi bai samu sai da aka samar da shi, kuma kowanne yana da kamfaninsa. Kai ka fi mamaki ko waɗannan? Kenan ƙwaƙwalwarka ta yadda tun asali ma akwai abin da aka samar da shi. To tunda akwai abin da aka samar da shi bai kai abin da kai kake inkarin an samar da shi mamaki ba, to wanda ya samar da kai ya fi mamaki akan wanda ya samar da wayannan.
To sannan in ka ce kai ba wanda ya ka, haka kawai aka yi ka, to ita haka kawai waye ta? Tunda ita ma haka kawai ai samamman abu ne, ko? To samamman abu ko dole akwai wanda ya samar da shi. To wai samar da abin da kace shi ya samar da kai? In ka ce nature ne kai, to nature din ai abu ne samamme, to ya kai ita aka samar da ita nature din? Saboda haka akwai samuwa, akwai rashin samuwa, ko? Samuwa da rashin samuwa abu ne guda biyu. Ko dai ya zama samamme ko ya zama rashashe. To kuma rashashen abu yana samar da samamme? Sai dai samamme ya samar da rashashe, ko kuma samamme ya rasu. Amma abin da ba samamme ba baya samar da samamme. Abin da babu shi ba zai samar da akwai ba. Babu ba ta samar da akwai, sai dai akwai ta samar da babu. Sannan kuma da samuwar abu da rashin sa, wanne ne a farko? Rashi. To daga rashi sai me? Sai samuwa. To ya aka yi shi aka samar da shi daga babu? Tunda babu ai babu ne, ko? Babu babu ne. To babu ya za a yi ita da bata sama samammiya ba ta samar da samamme? Can you imagine? Ka shigar da shi logic. Logic za ka yi da shi. Ka ce to je ka tattauna wannan tukuna, kwakwalwarka ta nemo maka amsa wannan before mu ci gaba. Shi ka aje sha'an ya ce wannan ɗalibin zaki. Yanzu wani malami da ya shigo aji ya ce wa ɗalibai, kun yadda akwai Allah? Suka ce eh. Waye gan shi? Sai kowa ya shiru. Sai to ni kun ga akwai ni saboda gani, wannan wayar akwai ta saboda gata, wannan ajin akwai shi saboda gashi, wannan ƙofa akwai ta saboda gata, ka gani da ido, muryar nan akwai ta saboda ka ji ta da kunne, wannan akwai saboda ka gan shi da ido, wannan akwai saboda ka ji shi da hanci, wannan akwai saboda ka ɗanɗana shi da baki, wannan akwai saboda ka taɓa shi da hannu. To shi Allah ka ji shi da kunne, ko ka gan shi da ido, ko ka ɗanɗana shi da baki, ko ka shinshina shi da hanci, ko ka taɓa shi da hannu? Shan ɗalibi ya ɗaga ce ina tambaya malam. Yace malam ba shi da hankali. Sai ce saboda me? Sai ce a cikin ku ɗalibai wa ya taɓa hankalin malam da hannu? Suka ce babu. Wa ya ga hankalin malam da ido? Suka ce babu. Wa ya ji hankalin malam da kunne? Wa ya shinshina hankalin malam da hanci? Wa ya ɗanɗana hankalin malam da? Sau da haka malam ko dai ya nuna mana hankalinsa mu gani da ido, ko ya nuna mana hankalinsa mu ji shi da kunne, ko ya nuna mana hankalinsa mu gan shi da ido, ko ya nuna mana hankalinsa mu shaƙe shi da hanci, ko ya nuna mana hankalinsa mu ɗanɗana shi a baki, ko ya nuna mana hankalinsa mu taɓa shi da hannu, ko kuma malam ba shi da hankali. Sai aka kama tafi raf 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 raf, an kada malam. Saboda ya ce abin da ba a gani babu. To shi kuma ya ce yana da hankali ko ba a ga hankalin ba, kuma ba zai iya tabbatar da hankalinsa ta hanyoyin nan da ya faɗa guda biyar ba. Shi ya ce sai abin da ka taɓa da hannu, ko abin da ka ji da kunne, ko abin da ka gani da ido, ko abin da ka shaƙa da hanci, ko abin da ka ɗanɗana da baki, shi ka yadda kawai akwai shi. To ina hankalinka yake? Ya za ka tabbatar mana da kana da hankali ta waɗannan hanyoyin guda biyar? Fito da hankalinka ka ɗora mana shi akan tire mu ga hankalin, ko ka fito mana da hankalinka mu shinshina shi, ko ka tattaura hankalinka mu saurari ƙarar da hankali yake mu ji da kunne mu. So in baka da waɗannan abubuwan guda biyar, baka da hankali. So kenan rashin hankali ne ƙoƙarin kora abin da baka gani ka ce babu shi. Yanzu hongai, honjai ne ko hongai? Ha? Hongai, hongai, hongai,
Ba ƙasa ba ai.
Fungi, hongai.
Sunan mutum ne.
Hongai, fungi. Ha? Ko kun fi gane a ce viruses ko a ce bacteria? Fungi.
Ƙananan halittu ne wanda za ka iya samun 100,000 a kan gashi. A kan silin gashi za ka iya samun 100,000. Na suke to? Masana ne suka gaya mana wannan, saboda ƙanƙantarsu a kan silin gashi ko a kan ƙofar da gashi yake za ka iya samun 100,000. A hancin kai za a iya samun miliyan 1. Kuma a ilimin aka tabbatar da akwai su ƙananan halittu, ƙanƙantarsu da mutsi-mutsin takarsu ne yasa suka koma haka. Amma kuma ina suke? Walillahi junudu samawati wal ard. Allah yana da bataliya iri-iri, ba a wasa da Allah, karamakallah. To shi yasa ake so mutum ya zama yana da hankali, yana da basira, kuma yana da ilimi. Ilimin ka kadai, musulmin kana tauna da shi shine zaka ja masa aya, ka ja masa hadisi. Amma ka shiga cikin maguzawa, cikin mulhidai, waɗanda su sun ma ɗauki addini da wasa, to waɗannan su kuma sai dai kai amfani da logic da hankali. Wanka baka da logic da hankali, kawai ka ce kai baka son tattauna akan wannan, I have my right cewa ba za mu discuss akan wannan ba, this is my face, so ba zan tattauna da kai akai ba, ka je ka yana ka innawa, ya fi sauƙi kawai. Abin da ya haɗa mu karatu, mu je mu karatu mu kawai. Kuna ji ko? To sai mu tsaya nan. Akwai mai ɗanihi da kuma ƙarfin ikonsa. Wanda kake tsoro yana da girma kuma yana da mulki kuma ya isa. To waye ya isa? To shine khashiya. Sai me to? Me tambaya ka kai? Tafuttu, eh? Okay.